Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau insha Allahu zan sanya muku tsokaci ko kuma mu ce martani ko kuma raddin da shahararren malamin nan Sheikh Sani Isa Kano ya mayar wa wasu mutane da ake cewa 'yan Hausa zalla, wanda suke amfani da ƙabilanci domin ganin sun kawo farraƙu tsakanin al'ummar musulmi, musamman ma a nan arewacin Najeriya. Suna amfani da wannan dama suna zagin Fulani, wanda wannan ba ita ce ainihin manufar tasu ba. Manufarsu shine su kai ga daular Shehu Usman ɗan Fodiyo ko kuma su zagi shi wannan shahararren malami da ya zo ya jihadi a ƙasar Hausa, ya kafa tarihi, ya jaddada tauhidi domin babban manufar za mu iya cewa ba wai ƙabilanci ne ko na wato ainihin ƙoƙarin kare al'ummar Hausawa ba ne, illa ana hari ne ko kuma in ce ana amfani kura ce da fatar akuya, ana fakewa da guzuma a bukar sana. Ƙoƙari ake yi a kai suka ga addinin Musulunci. Kamar yadda ni da kunnena na taɓa jin ita wacce ta shahara da iƙirarin Hausa zallan nan, wato Kaltume Ali Bajatani, ta fito ƙarara ta nuna cewa su Musulunci suke wa bore. To baya ga wannan, kamar yadda shi Sheikh Sani Isa Kano ya yi bayani a cikin bayaninsa, na ji ya yi bayanin cewa akwai suna zagin ƙasar Saudiyya, suna kuma zagin Larabawa. Kowa ya sani ƙasar Saudiyya cibiya ce ta addinin Musulunci, kuma cibiya ce da kowane musulmi yake fuskanta, ko kuma alƙibla ce da dukkan musulmin duniya. Don haka ƙasar Saudiyya za mu iya cewa ruhi ne na Musulunci, domin a nan can nan ne ƙasar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan kuma aka fara saukar da, a nan aka saukar da addinin Musulunci, a nan aka saukar da Alƙur'ani, a nan manyan malamai da kuma sahabbai da tabi'ai da dama suka rayu a wannan yanki, kuma su ne sila waɗanda suka zama silar waɗanda suka yaɗa addinin nan har ya zo ya shiga sassa lungu da saƙo na duniya har ya iso gare mu. To suna zagin ita wannan ƙasa, suna zagin gwamnatin nan. Ba za mu iya cewa ita gwamnatin ba ta da kurakurai ba, ɗan adam ajizi ne, ba ma'asumai ba ne, amma tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen hidimtawa addinin Musulunci, musamman masallatan nan guda biyu, da masallacin Harami da masallacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin bayaninsa na ji ya ɗauko bayanin cewa suna sukar Ka'aba. To dama mun riga mun faɗa, shi asalin target ɗin Musulunci ake hari. Za su yi amfani da ƙwaƙwalen jahilai su fake da cewa ƙabilanci domin ganin sun rusa addinin Musulunci. Bayaninsa ya burge ni matuƙa da gaske, ya kamata mu saurara har ƙarshe.
Hausawan, Fulanin, 'yan Najeriya da kuka ce su ne yanzu 'yan uwanku, su za ku runguma kuke zagin waɗancan Larabawan, su suka cinye kuɗin da aka kawo na gyaran wannan wutan NEPA. Malam Albani, Sheikh Albani ya yi faɗi wannan labarin. Duk mai yawan bibiya Albani ya gamu da wannan labarin cikin abubuwan da Albani yake faɗa. Mutanen da suka ɗauko kuɗi suka bayar don a gyara muku wutar ƙasar ku duka, yau su ne kuke zagi, su kuke cewa ba sa ƙaunar ku. Sannan a Saudiya akwai guraren da musamman waɗanda suka je aikin hajji sun gani, guraren da ake rubuta sunayen gurare, akwai guraren da da Hausa aka rubuta saboda ƙaunarsu da Hausawa, saboda ƙaunarsu da yaren Hausa, saboda kada Hausawa su je su dinga bin hanyar da ba nan ya kamata su bi ba. Aka zo aka rubuta wasu gurare da Hausa. Gwamnatin Saudiya ta ce ta sa dokar duk inda za a rubuta abu da Turanci ko da Larabci, inda in yan aikin hajji suka zo, mahazzata alhazai suke bata, suka ce a rubuta da Hausa saboda Hausawa su daina bata. Yanzu ba sa ƙaunar ku, ba sa ƙaunar yaran ku suka yi muku haka. Idan kun je saboda kuna da yawa ne, yawan ku ne yasa, saboda yawan ku da kuke zuwa aikin hajji. Kun kai Pakistan yawa? Ku nawa ne in ana magana Pakistan? Kun kai musulman Indiya yawa? Idan ana maganar sauran ƙasashen Laraba da suke zuwa ƙasar Saudiya, ba a magana ku 'yan Najeriya gaba ɗaya ku dubu nawa ne? In ana maganar kuɗin da kuke kaiwa Saudiya, naira dubu nawa kuke kaiwa? Miliyan nawa kuke kaiwa? Duk da na ga wani bagidaje kidahumi jaki wai ya zo yana cewa wai duk shekara wai 'yan Najeriya suna kai naira biliyan 80 Saudiya. Yanzu kai in ba jahili ba ne kai, in ba talauci ya maka kanta da katutu ba, kuma a zuciyarka akwai tsiya, yanzu Saudiya kake kalla ka ne mata lissafin naira biliyan 80, waɗanda duk shekara suna narkar da sama da biliyan 100 wajen gyaran Ka'aba dan alhazai su yi walwala su ji daɗi. Ka je ka duba jaridu da suke lissafi, da suke bayyana guraren da suka fi ko ina cin kuɗi, guraren ibada da suka fi ko ina cin kuɗi a duniya, ka je ka gani, babu inda ya kai ɗakin Ka'aba.
Amma kai ne yanzu ka zo kana kallon Balarabe, kana kallon Saudiya, kana cewa wai biliyan 80, saboda mutsiyaci ne kai, saboda tsiya ta bayyana a gurinka. Me Saudiya za ta da biliyan 80 ɗinka, wanda Balarabe guda ɗaya, ɗan ƙaramin masu kuɗi wanda a kuɗi baya lissafi, na rantse da Allah zai yi kyautar naira biliyan 100 bai ji komai ba a Saudiya. Amma yau kai ne ɗan Najeriya kake cewa kuna kai musu naira biliyan 80, saboda mutsiyaci ne kai, saboda kana son ka zagayo ka sauƙi aikin hajji ka zagi Larabawa, saboda kai ba ma guje ne, ɗan Hausa zalla ne kai, saboda baka so a ce maka kayi ridda. In an ce maka kayi ridda, ka ce wai an rasa amsar da za a baka ne. Yau ai maganganun ka suke nuna cewa kayi ridda, tunda zaka zo kai aibata Ka'aba, zaka zo kai ka aibata aikin hajji, zaka zo ka ci mutuncin waɗanda suke ba su ci mutuncin ka ba, kuma inda ka nufa addinin kake son ka rusa. Waɗanda suka yi maka wannan yaran ka na Hausa aka bi Saudiya, aka je ana rubuta a gurare a Saudiya. Bayan wannan, akwai lokacin da shekara zamanin mulkin Buhari suka kawo dabino sama da tan 10,000, suka ce duk wanda ya azumi a wannan shekarar, duk wanda yake dan Najeriya ne a wannan shekarar, har azumi ya kare, a dinga ɗaukan abinci ana baku kyauta. Waɗannan ba sa ƙaunar ku suka yi muku haka? Ko kuma Saudiya kana nufin cewa yadda America da Ingila suke shigowa su ɗebi manku, Saudiya ma na zuwa su ɗebi man Najeriya? Me za su yi da manku? Waɗanda ina jin in ban manta wasu ne na ɗaya a mai a duniya. In ana maganar arziki, ku mutsiyata ne Najeriya gaba ɗaya. In ana maganar arziki, ku mutsiyata ne. In ana maganar Saudiya, me da ku? Bayan wannan, wancan abincin Saudiya manya-manyan, idan kai Bahaushe ne kake so ka zagi Laraba saboda kai Bahaushe ne, Bahaushen da ya fi kowane Bahaushe iya tafsirin Alkur'ani shine Malam Jafar. Bahaushe tsantsa, ba Bafulatani nake magana ba. Malam Jafar Saudiya ta ɗaure masa gindi, ba da kuɗinsa ba, ba da nairarsa ba, ba da nairar 'yan gidansu ba. Kurin saboda ƙauna da suke wa baƙaƙen fata suka zo suka kwashi manya-manyan malamai a Najeriya a wancan lokacin, suka musu gata, suka koyar da su tafsiri, suka koyar da su karatu na addini. Waɗansu cikinsu suka mai da su suka zama professors a ɓangaren karatun boko. Ga sunan muna da su a arewa ba adadi. Saudiya ta kwashe su ta yi musu wannan gatan. Amma duk da haka makiyanku ne su, ba su yi muku komai ba. Bayan wannan, a Saudiya, in ji ku Hausawa mazauna Saudiya, kuka ce akwai unguwar Hausawa, unguwa ce kai tsaye taku ce. In gwamnatin Saudiya ta ga dama, yau ɗin nan tana iya tashin ku, don ba ƙasar ubanku bace. Amma akwai ƙasa, akwai unguwa gaba ɗaya taku ce, an bar muku. Kuna nan kuna iskancin ku. Karuwai daga Najeriya sun tafi can suke tsayawa. Ƴan wiwin cikin ku da ƴan kwaye cikin ku da ƴan iskan cikin ku wanda suke ƙetare iyaka Saudiya, nan gurin suke zuwa suna tsayawa. Ka gaya mun a Najeriya kaf, ba wai arewa ba, kaf Najeriya, ka gaya mun unguwa ɗaya wacce take unguwa ce Larabawan Saudiya ne suka taru a wurin. Unguwa illegal irin taku da kuka taru. Kuma majoratin masu zuwa su zagi Larabawa nan su ce wai ana musguna musu a irin su Saudiya. Na rantse in kun isa, in za ku yi magana, ku dinga ɗaga mana takaddun zama, ƴan takaddun zama a ƙasar. Ku dinga ɗaga mana takaddu na shaidar cewa kun bi ka'ida gurin zama a irin waɗannan ƙasashen. Kuna zama ƙasashen mutane illegal, an gaya muku Najeriya ne. Najeriya ne zaka iya shigowa kowa takarda ka zauna, har ma ka ci mutuncin ɗan ƙasar ka kwana lafiya. Ko Nijar baka isa ba, baka da takarda ka je Nijar ka zauna yadda kake so. A Najeriya ne zaka yi wannan. Amma a Saudiya kuke so a baku dama yadda kuke miƙe kafa a Najeriya, saboda wai an ce innamal mu'minuna, ko kuma an ce al-muslimu akul muslim, haka kuke faɗa. Kuka ce wai tunda an ce haka wai a bar ku. Okay, su bar ku yadda kuka ɓata Najeriya, ku je ku ɓata musu ƙasar Saudiya. Saboda haka Saudiya suka muku wannan. Akwai unguwa musamman taku ce, an gane ai. Sannan banda asibitoci da ƙasar Saudiya ta zo ta bubbuɗe a Najeriya, asibitoci waɗanda waɗansu kun san su, waɗansu ba kuma san su ba, nasu ne. Babban asibitin da yake taimakon al'umma, ka je garin Kano, akwai asibitin Makka. Asibitin Makkan nan, ba na jin cewa arewacin Najeriya akwai babban asibitin ido da ya kai wannan asibitin. Ƙasar Saudiya ta zo ta buɗe wannan asibitin. Da aikin da aka yi mutum na ido a wannan asibitin, in ka ba da 10,000, to ina jin aikin 20,000 aka yi maka. Da aikin da aka yi wa mutum a asibitin Makka, asibitin aikin ido, akwai subsidy a ciki. Ƙasar Saudiya ta zo ta yi. Ku gaya min, a ƙasar ku, a matsayin ku na 'yan Najeriya, a ƙasar Saudiya ko gurin kwasar shara na Bonanza kun je kun buɗe musu? Amma duka da wannan Saudiya ba su yi komai ba. Laraba ba su yi muku komai ba. Laraba ba su yi muku gwaninta ba. Haka kuke zuwa kuna kafe su, ku zage su. Yanzu hatta kai ga kuna zagin limamai na harami. Abinda zan rufe da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa alamar imani, Annabi ya ce shine son mutanen Madina. Alamar mutum yana da imani kenan, son mutanen Madina, ba maka ba tukunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alamar mutum munafiki ne, munafiki ne. Annabi ya ce alamar mutum munafiki ne shine mutum ya dinga kin Larabawan Madina. In an ce Larabawan Madina, ana nufin musulmai, ba fa maganar Makka ba tukunna. To amma ku gaba ɗaya kun ce mutanen Makka, kun ga har na Madina suna ciki. To Annabi ya ce alamar imani shine son waɗannan Larabawa ɗin musulman na Madina. Alamar munafunci shine kin Larabawa, kin mutanen Madina. Saboda haka da nassi na hadisi ta tabbata, waɗanda suke aibata waɗannan Larabawan, musamman Larabawan Madina, waɗanda suke aibata su munafukai ne da nassi na hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan aiko ba komai, mutanen Makka sa ci daraja ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayinsa na wanda a cikin su ne aka haife shi. Yanzu ku kasa daga kafa da kabilar da annabinku ya fito a ciki idan musulman kirki ne ku. In dai mai magana masu waɗannan maganganu, in dai kanin babanka da kanwar babarka za ta ci albarkacin babarka, kanwar babarka, kanin babanka zai ci albarkacin babanka a wurinka. Yanzu ƴan uwan Annabi musulmai su kasa cin albarkacin ka, ka zo kana ci musu mutunci daga Najeriya ko daga can.